Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 19. Tana zaune a gefen direba murfin a buɗe, ta ɗora kanta jikin kujera, da alama bacci take yi, dan kallo ɗaya za ka yi mata ka gane hakan. Jidda, ina key ɗin motar? Ta miƙa masa, ya karɓa tare da tashin motar. Mamman ya fito da wasu ledoji, ya buɗe baya ya zira musu. Gashi na in ji kawu kwaye tsaraba. Yana murmushi ya ce shi kuwa kawu baya gajiya. Duk zuwa sai ya yi wahala da mu. Haba Ahmad, abin da ba ma wani zuwa kuke yi ba, Allah dai ya tsare. Ya amsa da amin ya rabbi. Kasancewar daren jiya an yi ruwa, hanyar ta ƙara kwaɓewa, ga ramuka duk ruwa ya cika su, ga taɓo da cakwali. Suna tahowa ya lura da baccin da ya soma ɗaukar Aisha. Dama a daidai wannan lokacin shine lokacin baccinta, in dai ba lecture gare ta ba. San baya son ya tashe ta, amma ba yadda zai yi idan ya faɗa wani ramin dole ta buɗe ido. Wani lokacin ma sai ta faɗa kan kafaɗarsa, sai ta yi sauri ta ɗan matsa gefe. Dole dai haka ta haƙura da baccin don kame kanta guri ɗaya, duk sai ya ji tausayinta. Ya koma tuƙi a hankali, lokaci-lokaci yana kallonta. Idanuwanta sun canza launi, alamun bacci take ji. A haka suka iso kan kwalta, sannan tafiyar ta daidaita. Ta gyara zamanta inda ta ɗora kanta akan kujera ta limshe ido. Har bacci ya fara ɗaukar ta ji yana faɗin: "Haba Hafsita, kin san duk inda nake hankalina yana kanki." Ta buɗe ido a hankali, don ta zaci ko mafarki take yi. Ta ji ya kuma faɗin: "Allah Allah nake yi mu ba cikin ƙauyen nan na zo inda zan samu network na kira ki. To sai yanzu muka fito titi. Lafiya lau suke, suka wuna gaida ki. Da a ce da network a gurin da na haɗa ki da shi kun gaisa. Baki ji yanda yake ta sa miki albarka ba." Yayi murmushi yana faɗin, "Okay, to sai mun ƙarasa za mu ƙara yin waya. Kila ma yau zan shigo kana insha Allah." Yana murmushi ce, "Da gaske mana." Yayi shiru yana sauraron ta. Sannan ya ce, "Tunda kin ce na bari na huta, na haƙura, gobe na taho. Kin san bana tsallake maganar ki." Aisha ta ja wani dogon tsaki, ya dube ta da sauri. Ta limshe idanunta alamun ta koma bacci, amma tana jin dukkan abin da yake faɗa. Wai dama sunan matar da zai aura Hafsa? Ita ko me ta gani a gurin Ahmad, wanda ko zaka kashe shi bai da 100,000 ta kansa? Ko da yake, yanzu haka ma za ni ta da zo mu je, kila ita ma ƴar talakawa ce za su taimaki juna, dan ta san ba ƴar mai kuɗin da za ta yarda ta aure shi. Bayan sun yi sallama ya so ya mata magana tsakin da ya ji ta yi, sai ya ga ta koma bacci a tunaninsa kenan. A zahiri kuma tunanin Hafsa 'yar mutanen Kano take. Sannan ta wani gefen tana jin rashin daɗin auren da Ahmad zai yi. Ta rasa dalilinta na hakan. A ranta dai ta san ba son sa take yi ba, dan har yanzu ta ƙi yarda son sa take yi. To me yasa take jin babu daɗi? Ta ɓangaren Ahmad kuwa ba dan ƙannansa ba, ya so ya ji Hafsa da doguwar hira, ko dan ya kwalar da Aisha, ta ji irin soyayya da mai katon cikin nan bai iya ba. To yana kunyar ƙannansa da ke bayan motar. Amma da a ce daga ita sai shi ne, da sai ya yi mata abin da sai ta kusan kuka. Sai dai yanzu ma ta ƙulu don ya ji tsakin da ta ja. Sun shigo unguwarsa ta ji ringin ɗin wayarta, ta buɗe idonta tare da ɗauko jakarta, ta ɗauko wayar. Lambar Alhaji Buba ta gani, ta saki murmushi tare da faɗin, "Sweetheart, ya kake?" Ta yi maganar a shagwaɓe. Ahmad da ke jin ta ya juyo ya dube ta. Bai taɓa jin kishin mace yadda yake jin kishin Aisha ba, amma san baya kishin wannan mutumin, dan ya san ya fi shi komai, kuɗi kawai ya fi shi, wanda ya san wannan kuma na Allah ne, kuma shi ma bai fidda tsammani ba. Duk da ya san yana jin babu daɗi a ransa, amma ya san idan har shi za ta aura ba zai wani damu ba, dan baya ta ci ba gaba ba, sannan nan gaba da kanta za ta yi da na sanin aurensa. Muryarta ta katse masa tunani. "Eh, mun shigo Katsina ma." Ta gara langwabewa a kujera a shagwabe. Ta ce, "Duk na gaji wallahi, ka san hanyar ƙauyen ba kyau." Ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Zan gaya masa, to sai ka zo. Amma gaskiya ka bari sai gobe, yau bacci zan yi, na gaji." "To na gode," ta faɗi tana murmushi. Suna yin sallama ta dubi Ahmad. "Alhaji ya ce ka dinga tuƙa ni a hankali." Ya ɗan dube ta, "Waye hakan?" "Alhaji Buba mana." Ya yi murmushi, ya ce, "Baba Buba dai." Ta dube shi tare da ɗaure fuska. "Ban gane baba ba." "Oh sorry, to sweet daddy ko?" Ta ƙara ɗaure fuska. "Kuma menene hakan nake son sa." Ya kuma yin murmushi. "Kike son abin hannunsa dai. Sannan ba sai kin wahalar da kanki gurin gaya min cewa in tuƙa ki a hankali ba. Yau dai mun ɗaga, kuma ina jin wannan ita ce tafiyar da za mu yi da ke ta ƙarshe." Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba. "Zan yi aure, kuma ke ma za ki yi aure. Kowa sai ya tafi da ɗan uwansa. Daga yanzu idan zan je ƙauye da mai Hafsi zani, shi kuma sai ya kai ki, kin ga sai ku je a jirgin sama, saboda kada ki wahala. Tunda yana da kuɗi sai ya sa a miki filin jirgi a ƙauyen, inda idan kun je za ku dinga sauka, da kuma motar da za ta ɗauke ki daga filin jirgin zuwa ɗakin da za ki kwanta." Wani irin kallo take masa. "Yes, kin san kana da kuɗi babu abin da ba za ka iya yi ba, musamman ga wanda kake so." Ta kau da kanta ba tare da ta ce komai ba. Murmushi yake mata, a yanzu ba ma haushinta yake ji ba sai tausayinta.
Dan ya san tana dab da yin da na sani, muddin ta ce za ta auri wannan tsohon mai ƙaton ciki. Sun gangaro layin gidan ya ji wayarsa tana ringin, ya zaro ta daga aljihu rigarsa. Hafsa ce, yana murmushi ya ɗaga. Hafsita, mun iso. Dan yanzu nan ma za mu shiga gida. Ko mai ta ce masa sai gani ta ya sa dariya, da gaske? Amma kuwa na gode. Hon ya mai gadi ya buɗe ƙofar suka shiga, ya ci gaba da faɗin kada fa ki sa na taho yau. Yana yin fakin tai sauri ta buɗe ta fice, ya bi ta da kallo. Ya lura ba ta iya ɓoye jin haushinta akan abu. Zan kira ki anjima. Ya kashe waya yana duban ƙannansa da suke fitowa daga motar. Shi ma fitowa ya soma fito musu da kayansu tare da tsarabar da kawu ya ba su. Ya ɗebar wa Anti Fati sannan ya ba su sauran. Ya kulle motar ya miƙa wa Jidda ki ɗin. Ki kai wa baba, ni na tafi. Ke Saratu gobe ba zan samu zuwa ba, dan da wuri nake so na tafi. To yaya, Allah ya tsare hanya. Amin. Ya sa kai ya fice daga gidan. Gaba ɗaya iyalan gidan suna falo, idan anta a kansa. Yanzu nake tunaninka. Na ce amma dai ba ƙara kwana za ka yi ba ko? A'a, mun dawo. Ya zauna yaran gidan na gaida shi. Ya so mu gaida anta ta amsa, tana faɗin ya kabaro su kawun. Lafiya lau anti. Ya miƙe, bar na je na watsa ruwa. Ya shige ɗakinsa, ya wanka. Sanda ya fito ya tarar da abincinsa, yana ci suna waya da Hafsa. Washe gari da wuri ya bar Katsina don ko gida bai je ba, ya wuce gurin aiki sai yamma ya dawo. A daren sun daɗe da Hafsa suna hira a harabar gidan, inda ta sanar da shi maƙocinsu ya dawo. Ya dube ta da sauri. In gaya maka ya aika aka turo kirana. Baffa ya fita, ban dai sanya suka yi da shi ba. A jiya zuciya yana faɗin ai sai dai ya rungumi sori kam. Dan jibi ma su anti za su kawo lefe. Ta sunkuya da kanta tana murmushi. Kwana 2 a tsakani su anti suka iso Kano, da yake sun san da zuwansu an musu tarba ta musamman. Bayan sun ci abinci sun yi sallah, sannan suka ce za su tafi. Haka aka dinga loda musu kayayyaki a boot, irin wanda ake ba wa waɗanda suka kawo lefe. Suka raka su hagin da motar suka danka musu 50,000 tukwici, sannan suka ɗaga. Yau kam ta kusan makara, ta fito da sauri. Ummul Khair ta gani a falo. Idanunta akan ta take tambaya take, me hana ki zuwa makaranta? Hajiya ce tace na zauna mata da yara. Ina ta je? Sun kai lefen yaya Ahmad ne. Da sauri ta kuma dubanta. Ta ji ranta babu daɗi. A sanye ta nufi harabar gidan, ta buɗe motar ta shiga ta zauna, sai ta kasa tuƙawa. Ta yi shiru tana tunani. Ta san magana kai lefen Ahmad ne ya ɓata mata rai. Wai me yasa ta damu da maganar aurensa ne? Ta ja tsaki tare da tashin motar ta hon, mai gadi ya buɗe mata ta fito. Tafe take a hankali ranta babu daɗi, har ta ƙaraso inda ta saba ɗaukar Shamsiya. Tana tsaye tana jiranta, ta ƙaraso ta buɗe ta shiga. Tana suka gaisa motar shiru, Shamsiya ta kuma dubanta. Aisha lafiya kuwa? Ta jiyo tana dubanta. Ke me kika gani? Ganin ki ne ba kamar yadda na saba ganin ki ba. Ta ɗan yi murmushi, ba komai. Amma a ranta tana so ta sanar da ita damuwarta, sai dai tana gudun abin da za su ce mata. Ta san duk wanda ta gaya wa yadda take ji akan Ahmad, cewa zai son sa take yi, kuma ita ba ta so a dinga gaya mata hakan. Dan har lokacin ta kasa yadda son sa ɗin take yi. Wani ko ina yayanki? Ta jiyo tana dubanta, yayana kuma. Eh, yaya Ahmad mana. Ta kau da kanta. Yana nan kalau. Ni kuwa kullum ina son zan miki magana akan sa sai na fasa. Ta kuma dubanta, maganar me? Shikenan a bar maganar. Ta faɗi tana murmushi, ita ma ta yi murmushin. Faɗi gaskiya ‘yan nan, ko dai yayi miki ne? Wallahi kuwa, ina ma a ce yana sona. Wallahi da zan yarda na aure shi. Kin san tun sanda ya kai mu bikin Maryam ya tsaya min a rai wallahi. Ina yawan tunaninsa, wani lokacin har da mafarkinsa nake yi. Ta yi dariya, to ki cire shi daga ranki, dan yanzu haka ma an tafi kai lefansa. Ta zaro ido, da gaske? Wallahi kuwa. Ta ɗan rage gudu tana faɗin ni ban ga abin so a gurin Ahmad ba. Shamsiya ta jiyo da sauri tana dubanta. A ranta ta ce ke dama mai idon cin naira aiki ce haka mana. Amma ni ko ba shi da komai wallahi ina son sa. Mutumin da auren da zai yi ma yi masa za a yi ba shi da abin da zai yi? Idan ya aure ki da me zai ciyar da ke? Ta kuma dubanta. Amma kika ce aiki yake yi a Kano. Eh yana aiki, amma albashin nasa ai bai wuce naira 30,000 ba. Yaushe 30,000 za ta riƙe shi da mata? Ni kina ganin a kullum sai na kashe kusan 30,000 ɗin. Sannan yana da kyau idan zaki aure namiji a ce ko ɗan mashin ɗin yana da shi da zai dinga kai ki anguwa. Amma a ce namiji ko keke ba shi da shi? Auren irin waɗannan ko wahala. Ita dai ido ta zuba mata sai dai san bata yi mamaki da kalamanta ba. Dan ta san halinta, masu kuɗin ma ba kowa take kulawa ba. Ni kuwa da sai aure ni wallahi zan aure shi Aisha. Arziki ai na Allah ne. Ban san me Allah zai yi ba nan gaba. Sannan ko bai yi kuɗi ba, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Me amfanin auren mai kuɗin da babu kwanciyar hankali? Yanzu ga Uncle Nura nan, matansa ga kuɗi ga komai, amma wallahi ba su da kwanciyar hankali. Kina ganin su zaki gane hakan, dan sai yayi wata da watanni ba su gan shi ba. Yau yana tare da waccan yarinyar, gobe yana tare da waccan. Kullum su ne kiran 'yan matansa suna zagin su.
Don Allah me amfanin irin wannan? Ranta ta ji ya so mu ɓaci da ambaton Uncle Nura da ta yi, mayaudari azzalimi, ta faɗa a ranta. Sai da ta gama sakankancewa da shi sannan ya yaudare ta, dan ma Allah ya kiyaye bai raba ta da mutuncinta ba, da sai ta yi da na sani mara amfani. Magana Shamsiya ta katse mata tunani. Kallo ɗaya ne wa yayanki na ga ya dace da irin mazan da nake so na aura. Dan duk yadda nake ta faman kwarkwasa ko kallo ban ishe shi ba. Duk da na ji haushi, amma ya burge ni. Haka nake son namiji ya kasance. Irinsa ne zaki ji ana cewa wani akwai girman kai, ko a ce muskili ne, kawai dan baya sauraron mata. Kin ga zancen ya ishe ni haka. Ahmad dai aure zai yi, idan kuma zaki zo a ta biyu sai ki jira, idan ya auri wancan sai ya aure ki. A'a, ai bai ce yana sona ba. Ita kuma mata shige ai bata daraja. Da dai yana sona ne wallahi zan aure shi. Ta ɓangare biyan ana ta faman shirye-shiryen bikin Ahmad. Anti Fati ta yi wa 'ya'yanta anko, ta haɗa hammatuniyarta Ummul Khairi ta yi musu iri ɗaya da Khadija, dan dama sa'anni ne. Biki ya rage saura kwana 3, dangin amarya suka zo gyaran ɗaki. Sun zo sun gyara ɗaki tsaf, kwanansu ɗaya, suka juya aka ci gaba da biki. Ranar ɗaurin aure Baba Ƙarami ya so ya ki zuwa ya tura wani a madadinsa. Ai kuwa Hajiya Amina ta sako shi a gaba da maganganu. Yanzu da yaya Jamilu yana raye zaka ce ba zaka je ɗaurin auren ɗansa ba saboda wani dalili na kamar tushe? Shiru ya ta ci gaba da faɗin. Ina ƙara gaya maka, duk duniya Ahmad ba shi da uban da ya fi ka. Don uwa ɗaya uba ɗaya ya fi ƙarfin wasa. Idan ka ki zuwa waye zai je? Duk wanda zai je kara zai maka, kai ne dai dolansa. Ya miƙe yana faɗin ya isa haka. Naji, zan je tunda duk uzurin da na baki bai gamsar da ke ba. Babu wani uzuri da zai gamsar da ni akan ɗaurin auren Ahmad, dan ɗaurin aurensa yana gaba da komai a gunka. Ba dan ransa ya so ba suka shirya tawaga guda, da su da tawagar anti ciki har da mijinta. Mamman ma sun taho shi da wasu daga cikin dangin su su biyar suka taho. Haka aka ɗunguma aka tafi Kano ɗaurin auren Ahmad. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba, musamman da ya ga wayanda bai taɓa tsammani ba, wato dangin mahaifiyarsa, wayanda anti ta gayyato, dan shi bai fiye zuwa inda suke ba. Karfe 10:30 aka ɗaura auren Ahmad Jamilu da amaryarsa Hafsa Adamu Muhammad, a kan sadaki ₦100,000 wanda Baba Ƙarami ne ya biya. Bayan ɗaurin auren aka dinga fitowa da take away daga gidan, aka ba wa kowa, fried rice ne da kaza sai lemon roba. Alhaji Aliyu kuwa da abokanansa, falo aka shigar da su aka fito musu da abinci lafiyayye. Sun ci sun sha abin gwanin sha'awa. Kowa ya murna da farin ciki da yadda dangin amarya suka karɓe su. Ahmad suna waje tare da abokansa an gama cin abinci. Sai raha ake yi. Kana ganin sa kasan yana cikin farin ciki. Wayarsa ta yi ringin, ya zaro ta daga aljihunsa. Lambar da ya gani ya sa shi ya zaro ido cikin ɗimbin mamaki. Dab da za ta yanke ya miƙe ya fita daga cikin mutane ya ɗaga kiran. Muryar ta ya ji, ta ce an ɗaura auren? An ɗaura. Ta yi shiru. A sanye ta ce Allah ya sanya alkhairi. Duk ya ji wayar ta katse. A sanye ya sauke wayar daga kunnensa. Me yasa ta kira shi? Ya tambayi kansa. Ina ruwanta da aurensa, da har za ta tambaye shi ko an ɗaura. Idan ma ba ɗaura ba me za ta yi? Ko da aka ɗaura ɗin me za ta yi? Can ya taɓe baki tare da faɗin ke dai kika sani. Ya koma gurin abokanansa. Musa ya ce, amarya ce ta kira aka fice da sauri haka? Ka ce mata in dai kai ne ka zama nata. Yana murmushi idanunsa akan Musti, wanda shi ma shi yake kallo. Abokanansa suka miƙe za su tafi. Ya raka su har gurin mota, yana musu godiya tare da addu'ar Allah ya kai su lafiya. Shi da Musti sai an jima za su taho a motar Musa. Sanda suka dawo suka tar da su Baba Ƙarami su ma za su tafi. Ya fito Ahmad da sauri ya ƙarasa inda yake. Ga motoci guda huɗu na bayar. Za su isa a ɗauki amarya da danginta? Za su isa baba. To mu za mu wuce. To baba. Ya raka su har gurin mota yana ta godiya. Sun keɓe da Musti ya ce, ka san wanda ya kira ni? Idanunsa a kansa, ni ma tambayar da nake son yi maka kenan. Na ga ka tashi fuska ka ɗauke da mamaki. Ba dole in yi mamaki ba, wannan ƴar rainin hankalin ce. Kana nufin Aisha? Ita mana. Mamaki ya bayyana a fuskar Musti. Ya ce me ta ce maka? Wai an ɗaura auren? Na ce mata an ɗaura, shine ta ɗan yi shiru. Can kuma sai ta ce wai Allah ya sanya alkhairi ta kashe wayar. Wallahi sai ta yi da na sani na ƙin amincewa soyayyarka Ahmad. Alhalin ta san baka da illa, dan kawai baka da abin duniya? Ya gyara tsayuwarsa. Kuma gashi auren nawa yayi mata ciwo. Dan na lura tun ba yau ba ta son zancen Hafsa. To ai dama ba wai kai ne ba ta so ba. Kawai dai ba za ta iya zama da kai ba ne saboda baka da kuɗi. Ni ka san ma me na kasa ganewa? Kai da zaka zauna a Kano me na kawo maka mata Katsina? Ya zan yi Musti tunda anta tana son na zauna a kusa da ita. To barin aikin zaka yi ka dawo ka zauna tare da ita? A'a, zan dinga zuwa ne lokaci lokaci. To amma ko a nan ɗin kake ai zaka dinga zuwa. Eh haka ne. Kawai dai ban san dalilin ta na son sai na zauna a can ɗin ba ne. Ba damuwa. Idan aka yi 'yan watanni sai na taho da ita nan, gara tana kusa da ni. Yawwa, ai hakan zai fi.
Faɗin Musti. Amma menene amfanin kai aure sannan kana Kano, a ce amarya na Katsina? Me aka yi kenan? Yana murmushi ya ce, to ga mu nan dai, sai yanda anti ta ce. Mata uku ne suka je ɗaukar amarya, ƙanwar babansa Ahmad, sai matan baba ƙarami su biyu, banda Hajiya Amina, tunda ta je kai lefe bata biyo su ba. 3:15 aka fito da amarya tana ta kuka tare da danginta zuwa gidan mijinta. Yana tsaye yana kallon yadda take kuka, duk sai ta bashi tausayi. Musti ya dube shi, ko kai ma kukan zaka yi ne? Ya sa dariya, haba dai. Su ma matan wahalar da kai ne. Na aure wanda nake so, me na wani kuka? To ai kukan rabuwa da gida suke yi, rabuwa da iyaye, ƙanne da ƴan uwa. Balle ita da ba a Kano za ta zauna ba. Su ma suka hau tasu mota suka bi bayan amaryar. Haka suka dinga kwarara gudu har bayan magariba. Inda suka tsaya za su yi sallah hankalin shi na kan amaryar shi. Kowa ya fito za a yi sallah banda ita. Ya dubi Musti, ban ga ta fito sallah ba fa. Ila tana fashi ne. Da sauri ya dube shi suka sa masa dariya. Ya harare su, kwa yi kwa gama. Duk ma abin da kuke nufi dole dai zai tafi, ba zama zai yi ba. Musti ya ce, amma dai ai ka tsorata. Yana dariya ya ce, ba wani nan. Su ma dangin amarya an karrama su, dan sun yaba da irin tarbar da aka yi musu. A fatsin amarya suka kwana. Ahmad yana ji yana gani haka ya je tsohon ɗakinsa ya kwana. Shi da amaryarsa sai waya kawai. Shi ma sai da ya fahimci kowa ya kwanta ya kira ta. Har yana zolaya ta kukan me take yi alhalin ba auren dole aka yi mata ba. Ta ce, ba za ka gane ba ne ya Ahmad. Shikenan fa na rabu da gida. Sai ta fara shishshekar kuka. Ya isa, kada ki kuka. Kin manta dole za ki koma Kano tunda a can nake aiki? Da gaske? Sosai kuwa. Sai kuma ta ji daɗi a ranta. Washe gari ma sai azahar suka tafi. Kuka kam ta shashi na za a tafi a barta. Dole aka bar anta da lallashi. Sannan ta barta da suka Khadija ta koma ɓangarenta. Sai bayan isha'i ya shigo shi kaɗai. Ya yaba da kyan gidan matuƙa, dan bai ƙara ganin kyan gidan ba sai da aka zuba masa kaya. Alhaji Adamu ya yi ƙoƙari sosai, duk da cewa ba wani mai kuɗi ba ne, amma ya yi bajinta. Komai nata ya yi kyau daidai ƙarfinsa. Tashi mai sallah ko? Ta dube shi a kunyance. Ta zamo daga kan gadon ta shige toilet. A ransa ya ce, dama tsiyar su ne da suke cewa ko tana fashin sallah ne. Sun yi sallah tare da addu'o'in zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Sannan ya je da kansa kicin ya ɗauko plate da cup, ya zo ya buɗe gasasshiyar kaza da kansa, ya ciyar da ita, sannan ya bata fresh milk. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi, sannan ya fara ci suna hira. Duk da dai bata fiye magana ba. Tashi ya je wanka ya canzo kaya zuwa kayan bacci, sannan ya zo ya kwanta. Rayuwa mai daɗi aka yi tsakanin Ahmad da Hafsa, cikin so da girmama juna. Duk wata kyautatawa da mace take yi wa miji, Hafsa tana masa. Tuni ta mantar da shi wata Aisha, duk da cewa ba zai ce ya daina son ta ba, amma kuma ya rage tunaninta da duk wani abu da yake yi a kanta. Yanzu ya mai da hankalinsa kan matarsa, saboda tsaba kwanciyar hankali har ɗan ƙiba ya yi. Ita ma tana samun kula sosai daga ɓangaren mijinta, dan bayan ta yi sati guda da ake kawo musu abinci daga ɓangaren anti. Yau ta shiga kicin da yake babu abin da ba ta da shi, dan da gararta aka kawo ta. Komai tare suka yi, dan zagewa yake yi su gyara gida, su shiga kicin tare, su gama su zo su karya. Ta saki jiki da shi sosai, dan shi kansa bai zaci haka ba, yanda ya san Hafsa da kunya. Amma cikin ƙanƙanin lokaci ta zubar, burinta shine ta kyautata wa mijinta, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Suna zaune a falo suna hira yake ce mata, za mu je ki gaida baba ƙarami, dan jibi zan koma. Da sauri ta dube shi, da na fuskarta ta riga ta sauya. Bai yi mamaki ba dan ya san dole sai hakan ta kasance. Ki haƙuri, ba zan daɗe ba zan dawo. Ke ma kin san yanzu duk inda nake kina raina. Ta katse shi da faɗin, amma kada ki ce komai Hafsita. Gobe sati na biyu tare da ki, ai na yi ko? Ya faɗi yana murmushi, dole ita ma ta yi murmushin. Da yamma ta fito cikin shirinta ta yi kyau sosai, dan doguwar riga ta saka ta shadda, ɗinkin ya amshe ta sosai. A falo ta tar da shi, shi ma ya gama shiryawa, ya dube ta yana murmushi. Kin shirya? Eh. Amma mayafi zan sa ko hijab? Ki sa hijab, kin san ba abin hawa gare mu ba. Dole sai mun fita titi za mu samu abin hawa. Da a ce muna da mota ne sai ki sa mayafi. Dan daga nan babu inda za mu tsaya sai cikin gidan, kin ga babu wanda zai kalle minki. Tana murmushi ta ce, kada ka dami yaya. Abin hawa lokaci ne, idan lokaci ya zo za ka siya. Har ni ma ka siya min. Ya miƙe ya ƙarasa inda take yana ɗan janta jikinsa. Haka ne Hafsi, za mu bi rayuwa a hankali. Duk abin da Allah ya rubuto za ka same shi, babu makawa sai ka same shi. Addu'ar mu dai Allah ya ba mu arziki na halak. Ta amsa da amin. Sanda suka fito a lungun gidan suka samu abin hawa. Idan muka dawo sai mu biya ta gidan Musti ki gaida Maryam. Bata samu zuwa bikinki ba saboda ta haihu. Eh, haka take gaya min sanda muka yi waya. Bangaren su Aisha suka fara zuwa. Tana zaune tana kallon wani series da take so. Gaba ɗaya ta mai da hankalinta kan kallon.
Ta ji sallama, ta amsa ba tare da ta dube su ba, ta ci gaba da kallonta. Sai da suka zauna ya lura ba ta da niyyar gaida su. Sai Hafsa ce ta ce mata sannu, ina wuni? Ta jiyo tana kallon su. Dan sai lokacin ta gane ko su waye. Wani mugun kallo ta jefa wa Hafsar, gaban Ahmad ya faɗi, dan baya son abin da zai sa Hafsa ta yi wani tunani a kanta. Ta ja tsaki ta miƙe tana barin falon, suka bi ta da kallo. Hajiya ce ta shigo cikin fara'arta. Lale, sannun ku da zuwa. Ta zauna tana faɗin Ahmad sannu, kai ne da yammacin nan? Ya ɗan rasa na yana gaida ita. Hafsa ta ɗansa kiranta ita ma ta gaishe ta. Ta miƙe ta shiga ciki, sai ga ta da lemo da ruwa. Ahmad na murmushi yake faɗin Hajiya da kanki? Ta ce ba damuwa Ahmad, baƙonka ai annabinka. Ku sha ruwa. Idanta akan Hafsa take faɗin nan gidanku ne kin ji? Ki saki jikinki. Duk abin da kike so kina iya shiga ki ɗauka da hannunki, ba sai kin jira an baki ba. Ta shiga ɗaki don ta ɗan basu guri su sha ruwa. Gabaki ɗayansu suka yi shiru, kowa da abin da yake tunani wanda ba zai wuce akan abin da Aisha ta yi musu ba. Ya dube ta, ki sha ruwa. Fuskarta a ɗore ta ce na ƙoshi. A'a Hafsa, kina kallo Hajiya da kanta ta je ta kawo mana, bai dace ki ce haka ba. Ya matso ya buɗe lemon ya tsiyaya mata a glass cup, ya miƙa mata. Ba ta son yi masa musu, da haka ta karɓa ta soma sha. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.